Kafin ku ji abubuwan da muke tafa da su, ga Aisha da kanun labarai.
To Ibrahim, Biden da Trump sun yi karawar farko a muhawarar zaɓen shugaban kasa na 2024. Ukraine tana ƙoƙarin matsawa abokan ƙawancenta na Turai hana zirga-zirgar jiragen sama a yammacin ƙasar, la'akari da rashin wadatuwa da na'urorin kare kansu daga hare-haren saman Rasha. Sannan sojojin Isra'ila sun kai wasu haren-haren sama arewacin Gaza, inda suka kashe mayaƙan Hamas da dama.
To, kanin labaran kenan. A babin rahotanni za a ji yadda ake ci gaba da fashin baki bayan muhawarar 'yan takarar shugabancin Amurka, shugaba Joe Biden na jam'iyyar Democrat da tsohon shugaba Donald Trump na jam'iyyar Republican da daren jiya.
To, ba za ka ce wai shugaba Trump ko shugaba Biden wani daga cikinsu ya yi wani abu da za ka ce za ka ba shi A ba a wannan muhawara da suka, amma.
To, idan mun kaɗa jamhuriyar Nijar kuma, za a ji cewa gardama ta ɓarke kan buƙatar a binciki yadda aka siyo jirgin fadar shugaban ƙasa a baya.
Shekarun baya akwai wani minista gwamnatin Muhammadu Yusufu ya huto ya nuna cewa a lokacin da yake minista, Areva ta ba mu kuɗi da sun ka kai miliyar 4 da ya kamata a gina hanya tsakanin Tawa da Arlit. Har yau dai ba mu san ba a cikin me an kasa su. Kenan wannan na nuna cewa akwai kamshin gaskiya cikin zancen.
Kamar kowace ranar Juma'a, yau ma muna tafa da shirin Da Ɗan Gari wanda yau Madina ke gabatarwa, inda shirin na yau ya baƙunci masarautar Oke ta ƙaramar hukumar Karu ta yankin Abuja, Najeriya. Za kuma a ji wasu daga cikin ra'ayoyi masu saurare, amma yanzu sai a gyara zama a sha kashi na farko na labaran duniya.
Masu sauraro, Assalamu alaikum, da fatan an wuni lafiya, ga labaran duniya. A jiya Alhamis 'yan takarar shugaban ƙasar Amurka Joe Biden da Donald Trump sun fafata muhawarar farko ta wannan kakar zaɓe a birnin Atlanta. Biden da Trump duk sun samu damar yi wa masu zaɓe bayani akan irin manufofinsu da kuma dalilan da suka sa ya dace a zaɓe su a matsayin shugaban ƙasa na gaba. A lokacin yaƙin neman zaɓensa, Trump ya ce tattalin arzikin ƙasar ya taɓarɓare. A wurin muhawarar ta Atlanta da gidan talabijin na CNN ya shirya, Trump ya ce ƙasar Amurka tana taɓarɓarewa.
Our country has been totally humiliated and we have a corrupt, compromised president, crooked Joe Biden, who is dragging us into World War III.
Ce an kaskantar da ƙasar mu gaba ɗaya, sannan muna da shugaban ƙasar da yake da gurɓatacciyar aƙida, karkatacce Joe Biden, wanda yake ƙoƙarin jefa mu cikin yaƙin duniya na uku. A wurin muhawararsa ta Atlanta, Biden ya ce akwai buƙatar ɗaukan ƙarin matakai domin bunƙasa tattalin arzikin ƙasa.
Right now, American soldiers are supporting brave Ukrainians
Ya ce yanzu haka sojojinmu suna aiki babu dare ba rana domin ganin cewa sun taimaka wa Ukraine a ƙoƙarinta na kare 'yancinta. Sojojinmu suna aiki domin ƙasar ta ci gaba da gudana, suna aiki suna tallafa mata ta ƙasa, da ruwa da ma ta sama. Kuri'ar neman jin ra'ayoyin jama'ar da aka gudanar ya nuna cewa mai yiwuwa a yi kunnen doki a fafatawar, yayin da batun tattalin arzikin ƙasa da batun bakin haure ya mamaye batutuwan da aka tattauna a wurin muhawarar. A wani labari mai alaka da wannan kuma, magoya bayan Joe Biden sun buƙaci ganinsa cikin kuzari da ƙarfin jiki a wurin muhawara a wannan makon domin kawar da shakku kan lafiyar jiki da ta kwakwalwar ɗan takarar na jam'iyyar Democrat mai shekaru 81. Sai dai kuma Biden bai kai ga cika musu wannan burin nasu a wurin muhawarar da ta gudana jiya Alhamis ba. Bayan tsawon mintuna 90 da aka kwashe ana tafka muhawarar, masu ƙaunar ɗan takarar jam'iyyar ta Democrat da jigajigan 'yan jam'iyyar da ɗaiɗaikun masu zaɓe sun yi ƙasa a gwiwa akan yiwuwar iya doke abokin karawar shi Donald Trump. Sun bayyana gazawar shi a wurin muhawarar, inda ya yi ta samun tuntuɓen harshe da tsinkewar magana da ma yanayin yadda yake magana mai wuyar fahimta. A bayyane da ɓoye, 'yan Democrat suna ɗaura ayar tambaya akan ko akwai buƙatar jam'iyyar ta sauya ɗan takara. La'akari da rashin wadatattun na'urorin kare kansu daga hare-haren saman Rasha, Ukraine tana ƙoƙarin matsawa abokan ƙawancenta na Turai da su hana zirga-zirgar jiragen sama a yammacin ƙasar ta hanyar girke na'urorin kariya ta sama a makwabtanta Poland da Romania, kamar yadda jami'ai suka faɗa wa AFP. Kiev tana so ta samar da amintaccen sararin samaniya a yammacin Ukraine, inda za su iya kare kamfanoni, na'urorin samar da makamashi da fararen hula daga hare-haren da Rasha ta kaddamar cikin 'yan watannin bayan nan. Wani dan majalisa, Oleksiy wato Goncharenko, ya ce, "Ban san dalilin da ya sa NATO ba ta samar da na'urar kare hare-haren sama samfurin Patriot a yankin kan iyakarmu da ƙasar Poland ba." Wato yana nufin na'urar kare hare-haren sama kirar Amurka.
To, an jima kaɗan Aisha za ta sake shigowa da ci gaban labaran duniya. Kafin nan, bari mu kawo muku rahotonmu na farko. Kamar yadda aka ji, da daren jiya aka yi muhawarar takarar shugabancin Amurka ta farko tsakanin shugaba Joe Biden na jam'iyyar Democrat da Donald Trump na jam'iyyar Republican. Ganin yadda muhawarar ta haifar da cece kuce sosai da kuma jefa ayar tambaya kan makomar takarar ɗayansu, mun tuntuɓi Farfesa Bello Makama na Jami'ar Buffalo da ke New York a nan Amurka don ya mana fashin bakin yadda ya ga wannan muhawarar, sai ya ce.
To, duk wanda da ya kalli wannan muhawara zai san cewa su waɗanda aka alkintawa su yi wannan muhawara, wato Daina da Jake, sun yi ƙoƙari sosai wajen sun taɓa abubuwa da dama da suka shafi wannan ƙasa ta Amurka, harkar tsaro, harkar immigration, harkokin ƙasashen waje, da ma muhimmin abu, wato economy, wanda ya shafi harkokin tsadar abubuwa yanzu da suke faruwa a nan cikin ƙasar Amurka. To, ba za ka ce wai shugaba Trump ko shugaba Biden wani daga cikinsu ya yi wani abu da za ka ce za ka ba shi A ba a wannan muhawara da suka, amma duk wanda ya bi wannan muhawara zai san shugaba Biden bai yi abin da mutane suke zaton zai yi ba. Yanda ya shigo wajen zaka gan shi kamar a gajiye, ya fara maganganunsa mutane ma ba sa gane wasu abubuwa da yake cewa. Sannan aka zo cikin muhawara yana wata magana ya manta me ma yake cewa. Daga ƙarshe cewa ko sun yi beating Medicare. Akwai wani lokaci a cikin muhawarar da Trump yake masa maganar cewa ko ma ya ma san me yake cewa shi kansa, don shi bai gane me yake cewa ba. To, wannan shi zai nuna ma yadda daren ya kasance wa Biden.
Wasu 'yan Democrat da ba su gamsu da rawar da Biden ya taka a muhawarar ba na kiran da a nemi sabon ɗan takara. Menene ra'ayinka, Farfesa?
Wai ta Bahaushe ya ce kaka kara kaka. To, duk wanda ya bi maganganun masana bayan an gama debate ɗin ya san cewa 'yan Democrat sun shiga ɗimuwa, sun shiga cikin damuwa, don tun ana yin ita muhawarar maganganu ke ta wakana a tsakaninsu kan cewa wanda suke ganin zai ja ragamarsu a zaɓen shugaban kasa da za a yi a Nuwamba, kan cewa gaskiya da sake. To, abu kuma ya rage ga shi Biden, saboda sai shi ya yadda yana so ya bar wannan nomination din da yake kansa na kan jan ragamar party na Democrat. Shine kuma an zo convention za a kawo magana a san yadda za a gaba.
Sannan a ƙarshe, Profesa, kana ganin sakamakon wannan muhawarar na iya tasiri a zaɓen shugaban ƙasa da ke tafe? Duk da yake dai ta yiwu ma a sake wata muhawarar.
To, ni abin da nake gani gaskiya, wannan zai shafi abin da zai zo ya je kan harkar zaɓe. Saboda in ka duba yanzu, kashi 36 ne na Amurka kawai suka yarda da mulkin Biden. Akwai dalilai da yawa dai kowa ya san da suka jawo haka. Dalilai sun hada kamar da harkar economy da harkar tsada da mutane suke gani da kayayyakin masarufi. Da kuma babban abu wanda yake na shekaru.
Farfesa Bello Makama na Jami'ar Buffalo ta nan Amurka ke fashin baki kan muhawarar da aka yi tsakanin Biden da Trump. Ana tare ne da sashen Hausa na Muryar Amurka a nan birnin Washington DC kai tsaye, sannan kuma ana iya sauraron shirye-shiryenmu da suka gabata a shafukanmu na yanar sadarwa da Facebook da Twitter da Instagram. Ga Aisha da ci gaban labaran duniya.
'Yan ƙasar Iran sun fara kaɗa ƙuri'a yau Juma'a don zaɓen sabon shugaban ƙasa biyo bayan rasuwar tsohon shugaban ƙasar Ibrahim Raisi, wanda ya gamu da ajalinsa a wani haɗarin jirgin saman da ya auku, inda suke ƙoƙarin zaɓo mutum guda cikin jerin 'yan takara huɗu da ke biyayya ga babban shugaban addinin ƙasar a wani lokaci da ake samun ƙaruwar takura daga al'ummar ƙasar. An buɗe rumfunan zaɓe da ƙarfe 8 na safe, wato ƙarfe 4:30 agogon GMT, sannan kuma ake sa ran kammala zaɓe da misalin ƙarfe 6 na yamma, wanda ya daidai da ƙarfe 2:30 agogon GMT. To sai dai kuma akan jinkirta rufe zaɓen har zuwa ƙarfe 12 na dare. Zaɓen ya zo a daidai lokacin da ake samun yaduwar tashin hankali a yankin sakamakon rikicin Isra'ila da kawar Iran, wato Hamas, da Gaza da Hezbollah a ƙasar Lebanon da kuma ƙasashen yamma, kazalika da kuma karuwar matsin lambar ƙasashen yammaci akan ci gaba, wato akan ci gaba da shirin nukiliya na Iran, yayin da ake kyautata zaton cewa zaɓen ba zai kawo wani sauyi akan dokokin jamhuriyar musuluncin ba. Sakamakon zaɓen zai iya tasiri akan matsayin Ayatollah Khamenei, shugaban addinin Iran mai shekaru 85, wanda yake kan wato mukamin tun shekarar 1989. Sojojin Isra'ila sun faɗa yau Juma'a cewa suna kai wasu hare-haren sama a arewacin Gaza, inda suka yi nasarar kashe mayaƙan Hamas da dama a yankin da wato a yankin inda ta ayyana da cibiyar ayyukan ƙungiyar Hamas wanda suka tarwatsa tun watannin baya. Hare-haren na Shujaiya da ke gabar birnin Gaza ya ritsa da mutane da dama, kamar yadda shaidun gani da ido da ma'aikatan lafiya suka faɗa jiya Alhamis a sa'ad da aka fara kai hare-haren. Sake dawo da kai hare-hare a arewacin Gaza ya biyo bayan wasu kalaman da Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu ya yi a ranar Lahadi, inda yake cewa sun fara kammala zazzafan yaƙi bayan kwashe watanni 9 ana gwabza faɗa.
To a gaida Aisha Mu'azu da ta karanto mana labaran duniya daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Yanzu kuma bari mu sake waiwayar rahoto inda za mu kaɗa jamhuriyar Nijar, inda sakamakon soke lasisin haƙar ma'adanan uranium na kamfanin Faransa na Orano aka shiga wani sabon cece-kuce na kiran amma yi binciken yadda aka siyo jirgin fadar shugaban ƙasa a zamanin shugaba Issoufou Mahamadou. Daga Yamai ga Sule Barma da rahoton.
A ranar 31 ga watan Agustan 2014 ne gwamnatin Nijar ta karɓi makullan jirgin Boeing 737 da ta ce ta yi odarsa a kan miliyar ko kuma biliyan 20 na sefa daga asusun bitulmalin ƙasa domin tafiye-tafiyen shugaban ƙasa. Sai dai a washe garin soke lasisin mahaƙar Imuraren, wata majiya daga Orano ta bayyana cewa kamfanin ne ya ɗauki ɗawainiyar kuɗaɗen sayan wannan jirgi a matsayin kishin laifi, sakamakon rashin mutunta wa'adin da aka ƙayyade don fara ayyukan mahaƙar mai ɗauke da tan 200,000 na uranium. Dalili kenan 'yan fafutuka irin su Bana Ibrahim na Front Patriotique ke ganin buƙatar a diddigin wannan labari.
Tunda yau mun samu alamu da ke nuna cewa a Orano ita ta sayi wannan jirgi ta baiwa Niger. Alhali ko muna tune daraktan fadan shugaban kasa Issoufou Mahamadou, Massaoudou Hassoumi, lokacin da yake minista na tattalin arzikin ƙasa, ya nuna mana cewa da ƙarhin Halin Niger ne mun ka sayi wannan jirgi. Kenan ya kamata a nemi gaskiya.
A wancan lokaci 'yan adawa sun matuƙar tayar da jijiyoyin wuya sakamakon abin da suka kira rashin haske a tattare da hanyoyin da aka bi wajen sayan jirgin da suke ganin yayi tsada a bisa la'akari da yanayinsa na tsohon karfen da ya gaji da zagaye duniya, in ji su. Mashawarci a fadar shugaban ƙasa a zamanin shugaba Isuhu, wato Asmanu Muhammadu, na danganta wannan sabuwar dambarwa da mutanen da ke yi wa tsohon shugaban ƙasar bitar ƙulli.
Masu annan ɗumumuwa su buƙatar su duk yadda za a yi su kawo matsala ga shugaban ƙasa na da Isu.